الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الحمد لله الذي بنى السماء فرفعها وخفض الأرض وبسطها ونصب الجبال وأرساها. الحمد لله الذي بعث نبينا محمد صلى الله عليه وسلم ليتمم مكارم الأخلاق. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku dai ‘yan uwa masu bibiyar mu a wannan feji namu na Darul Fikir TV, wadda muka saba muna gabatar muku da fasarsari na mafarki da kuma fatawai irin na addinin Musulunci. So wannan ma ɗaya ce insha Allahu rabbi daga tambayoyin jama'a wadda suke bibiyar mu a shafinmu na YouTube, wanda ya yi ya kira shi kira ya yi ba rubutawa ya yi a comment ba, cewa ya yi mafarki a wani daga cikin mutane ya yanke masa gabansa. So idan har mutum ya yi mafarki an yanke masa gabansa, menene wannan yanke gaba ɗin yake nufi? To alhamdulillahi, malamai suka ce a mafarkin da aka yi cewa mutum an yanke masa gabansa, to wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga samun wata matsala a cikin rayuwa, wadda duk lokacin da mutum ya zama ya yi irin wannan mafarki ya ga cewa an yanke masa gabansa, to kai tsaye wannan mafarki yana nuni ne zuwa ga cewa shi wannan mai mafarki da ya ga an yanke masa gabansa, to akwai wani matsala ko kuma wani abu da zai hana shi cimma burinsa, ko kuma zai hana shi isa zuwa ga buƙatarsa inda yake so ya je. Don haka kai tsaye wannan mafarki mafarki ne wanda yake nuna illa ga shi mai mafarki. Idan namiji ya ga an yanke masa azzakari kenan, to kai tsaye wannan shine ma'anarsa, wato akwai wani abu da zai hana masa isa zuwa ga buƙatarsa ko cimma burinsa. Don haka a gaba ta kashi na biyu kuma, idan har mutum ya zama namiji ne ya ga an yanke masa gabansa, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni zuwa ga raunin ƙarfin namiji a ko fargaba daga hakan. Ma'ana dai akwai yanayi da yake ciki wanda yake fargabar halin da yake ciki, ko kuma yana da rauni na wajen ƙarfi irin na kusantar iyali, to ana nuna masa da ya tashi ya nemi magani ko ya tashi ta neman tsarin Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malamai suka ce sau da yawa a wannan mafarki yana iya nuni zuwa ga asara ko kuma katsewa daga wani abu muhimmi wadda mutum ya fara, kamar misali aiki ko kuma neman arziki ko kuma neman wani abu da ya dogara da shi, da in dai har namiji ya ga an yanke masa gabansa, su wannan mafarki yana iya nuni zuwa ga haka. A gaba ta biyu ita ce idan mafarkin ya kasance da zafi ko jini. Idan mutum ya ga an yanke masa gabansa, sai kuma ya ga cewa kai tsaye gaban yana ta jini ko kuma yana ta masa zafi, so menene hakan yake nufi? Malamai suka ce wannan yana nuni zuwa ga babbar damuwa ko jarrabawa da za ta samu shi mai mafarkin. Don haka dai mafarki ne da yake nuna mutum ya tashi ya tsaya ko ya yi ta addu'a domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye masa wannan matsala da take fuskanto shi. Sannan malamai suka ce haka nan idan har ya zamana cewar mutum ya ga gaban nasa yana jini ɗin ko yana ta zafi, da malamai suka ce mafarkin yana iya nuni zuwa ga rasa matsayi ko daraja, ma'ana da mutum yake da ita, ko kuma samun babbar matsala a nan gaba lokaci mai zuwa. Ma'ana dai idan har mutum ya yi irin wannan mafarki, mafarki ne gaskiyan magana da yake nuni zuwa ga riski ko kuma matsala wadda mutum zai fuskance ta in dai mutum ya ga an yanke masa gabansa. To don haka kuma idan gaban yana jini kenan ko yana zafi, wancan da muka faɗa na farko ga bayanai da muka yi gaba uku na cewa samun matsala ne, to kai tsaye mafarkin yana nuni idan har an yanke wa mutum gabansa bai ji zafi ba ko kawai ya ga an yanke masa gabansa.
Gaba ta uku ita ce idan wanda ya yi mafarkin ba wai ya yanke ba ne, amma an rage girman gaban. Ma'ana misali gaban ba a mafarkin ba an yanke shi ba ne ko kuma an datse, amma dai yana nuna ya ga a mafarkin gabansa yana da tsawo da, sai yanzu kuma ya ga cewa gaban ya dawo ya tattare ko ya kankance, wani abu makamancin haka. To malamai suka ce shi ba yankewa aka yi ba, amma gaban ya dawo ya kankance. To malamai suka ce mafarkin a wannan yana iya nuni da ƙarancin iko a cikin lamuran rayuwa. Ma'ana akwai abubuwan da yake yi amma zai rasa ƙarfin iko ko ƙarancin kima, ko kuma dai yana jin a bai da ƙarfi a rayuwa. Su malamai suka ce dukka wannan idan har mutum ya ga gaban ya dawo ya ƙanƙance a mafarki, to mafarkin yana iya nuni zuwa ga wannan rashin samun iko, rashin ƙarfin cewa a cikin lamuran rayuwa. Don haka sai mutum ya dage ya kula, ya duba menene suka rasar masa da wannan iko ko matsala don ya zama ya tashi ya tsaya. Sannan idan har mutum ya ga dai gaban ya dawo ya ƙanƙance a mafarki, to malamai suka ce wannan mafarki zai iya zama alamar raunin jarumta ko jin kunya a cikin rayuwa. Ma'ana dai mutum zai iya zama ya samu ƙarfin rashin jin kunya ko kuma ya samu wani yanayi irin na rashin raunin jarumta. Ma'ana dai a cikin lamarin rayuwarsa zai samu ƙarancin jarumta, sai ya dage da kulawa da kuma addu'a da kuma juriya akan abubuwan da yake kai na cikin lamarin rayuwarsa. Wannan shine abin da mafarkin yake nufi. Sannan malamai suka ce gaba ta huɗu shine idan mace ta yi mafarkin an yanke wa mijinta a gabansa, to menene wannan mafarkin yake nufi? Ma'ana in mace ce ta yi mafarkin an yanke wa mijinta gabansa, to malamai suka ce alamar takura ne ko matsalolin aure. Ma'ana dai zamantakewa ta a gidan za ta takura ko za ta dinga jin rashin daɗi, ko kuma dai auren zai dinga zuwa da wasu matsaltsalu wadda za su yawaita a cikin rayuwa. Don haka wannan mafarki kai tsaye abin da yake nuni zuwa gare shi, matar ta dage da addu'a kuma da bin hanyoyin da zaman lafiya zai dawwama a gidan ba tare da matsala ba. Sannan har malamai suka ce idan har mace ta yi mafarkin an yanke wa mijinta gabansa, to malamai suka ce mafarkin zai iya nuna cewa mijin baya samun ƙarfi ko iko a cikin dangantakarsa da ita. Ma'ana dai akwai wani abu da yake aikata, ma'ana a cikin zamantakewar aure a matar ba ta samun yadda take so, ba ta samun aure a gamsuwa daga gurin mijin na zamantakewar aure. Don haka kai tsaye mafarkin yana nuni zuwa ga ita wannan mata mai mafarki kai tsaye ta dage da haƙuri, kasancewar kai tsaye zamantakewa ta da mijin wato zamantakewa ne wadda yake nuna tana ɗan jin damuwa, ko kuma zamantakewar auren, ma'ana dai kawai saduwa da mijin ba ta samun gamsuwa, ba ta samun yadda take so. Gaba ta biyar ita ce malamai suka ce idan an dawo wa gaba da lafiyarsa ko ya murmure, ma'ana gaba ya idan gaban miji ya dawo, da ya kankance sai kuma aka ga gaban ya dawo ya murmure ya girma ya kai yadda ake so, ko kuma da gaban ba lafiya sai kuma ya zama gaban yanzu ya rasa lafiyarsa, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni zuwa ga warwarewar matsaloli. Tunda ɗazu mun ce idan har gaba ya zama ya takure ya tattare, to wannan mafarki tattarewar gaba yana nunin matsaloli, rashin jarumta, wasu abubuwa makamancin haka. To yanzu idan gaba ya dawo ya girma a mafarki ko ya ci ko yadda ake so, to malamai suka ce wannan mafarki yana iya nuni zuwa ga warwarewar matsaloli ko shi wannan miji a cikin lamarin rayuwarsa, ko kuma dawowar kimarsa da ikonsa a cikin lamuran rayuwarsa. Don haka wannan shine ma'anar wannan mafarki. Sannan idan har dai gaban aka dawo da lafiyarsa, to wannan mafarki yana iya nuni da cewa a duk wata jaraba da za ta wuce kuma mutum zai tsira. Ma'ana duk wata jarrabawa da za ta zo, insha Allahumma rabbi, Wannan jarrabawa za ta yi ta wuce, in Allah ya yarda mutum zai samu sauƙi, za a samu warwarewar dukkan damuwa, abubuwa za su wuce. Wannan fa duka idan gaba ya dawo, ya ciko, ya girma, ya dawo yadda ake da burin ya dawo kenan. Gaba ta shida, wadda ita ce ta ƙarshe, ita ce malamai suka ce idan an yanke wa mutum gaba amma mutum bai ji zafi ba, to yaya mafarkin wannan kuma yake nufi? Malamai suka ce alamar canji mai girma ne a rayuwa idan har mutum ya ga an yanke mar gabansa baya jini, bai ji zafi ba, bai shiga takura ba. Malamai suka ce kuma ba dole ba ne ya zama sharri, zai iya zama hakan ba sharri ba ne a cikin lamarin rayuwarsa. Wannan shi ne. Sannan malamai suka ce wani lokaci yana iya nuni da fara sabon tsari ko warewa daga wasu halaye marasa kyau. Ma'ana dai insha Allahumma rabbi, wasu abubuwa da yake fama da su na marasa kyau na hali ko na ɗabi'a ko na wani abu, in Allah ya yarda za su zo su wuce, za su zo su a samu sauƙi insha Allahumma rabbi. Wannan shine iya abin da za mu fassara a wannan mafarki, kuma in ce iya abin da za mu faɗa kenan insha Allah. Abin da muka faɗa daidai na alkhairi, Allah ya ba mu ladansa. Abin da muka kuskure saboda ƙarancin sani, Allah ya sanar da mu, ya fi mana. Kada ku manta ku mana comment da rubuta mana sallallahu alaihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.